Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, da Allah zan yi kira ga matasan Arewa maza da mata. Ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon da Allah, saboda zan yi wani jan hankali ne da wani nuni a bisa abin da ya faru a Neja, ko kuma in ce a gobarar da ta tashi a Neja, wanda tankar mai ta ƙone ta fashe a lokacin da aka samu jama'a maza da mata har da na gida da yara ƙanana, kowa ya dinga fitowa da botiki da abin ɗiban ruwa yana zuwa yana kwasan mai. Aka samu akasi, wuta ta kama wannan abin, sama da mutum 200, sama da mutum 200 zuwa 300 suka mutu. 'Yan Arewa, me muke tunani ne? Miye muke tunani ne? Me muka nema muka rasa? Me wani irin masifa ne muka shiga har mu da kanmu za mu je mu sa kanmu a cikin rayuwa mu mutu, mu je mu kashe kanmu da kanmu? Wallahi duk wanda ya je wannan gurin fa, duk wanda ya je wannan gurin fa ya kai kanshi ga mahallaka ne. Fetur fa aka ce muku, fetur, saboda yana zuba wai har ka zo ka ɗauka ka je ka wani ma ana ban labari fa ya kira ‘'ya'yansa har matarsa, kai har shi kansa, haka abin ya zo ya ƙone su ga baki ɗaya familin, haka abin ya ƙone a cikin gidansu. Dan Allah jama'a mu yi hankali mana. Kuma wannan abin ne abin da yake bani mamaki, ba fa shine na farko fa. Ina ganin dai a cikin state state ɗinmu na Arewa ba, ina ga an samu state sama da guda bakwai, guda takwas wanda tanka take fashewa sai mutane sun je suna iban mai ta kama da wuta. An yi shi a Kano, an yi shi a Jigawa, an yi shi a ina, an yi shi a gurare da dama. Wani gurin mutum 150, wani gu 70, wani gu 60, wani gu 100, 200, wani gashi wannan karan har guda 300. Kuma fa kuna sane, kun san da wannan abun, amma wai tankan nan tana fashewa kowa ƙoƙarin shi ya iba. Ya kamata mu yi hankali, ya kamata idan kuka ga tanka ta fashe kafin ta kama da wuta, in ka yi gudun kilomita sama da 20 ko 30 tsakaninka da wannan tanka. Idan ma a kusa da gidanka ne, ka ɗauki abin da za ka ɗauka ka bar wannan gurin. Yanzu abin da wanda suke zuwa iban mai, da wanda suke zuwa kallo, da wanda kuma hanya ce ta kasu wannan gurin suna cikin motoci, ga baki ɗaya sun ƙone. Sama da mutum 300, motoci kuma sun fi 100 wanda suka ƙone a wannan gurin. Wanda zahama ta zo ta gosulo ya zo ɗan haɗa su ma maimakon su juya, amma dai da yake abin ya zo da ƙarar kwana, haka su ma wannan abubuwan suka kama. Ya kamata mutanen Arewa mi hankali, mi tunani mana. An yi abin nan an gan shi an ɗauka. Yanzu ku duba na Kanan nan da ya faru. Na Kanan nan da ya faru, ku duba ku gani. Wasu ma suna saman tankar. Shi ma haka ta kama da wuta, sama da mutum 150 suka mutu. Ku duba na Jigawan nan, ku duba na Neja nan, ku duba na sauran garuruwan nan. Amma kullum ana yi mana abu muna mancewa, saboda abin da ka ibi da yawa bai wuce ka ibi lita 100 ba. Duk tsiyarka dai ba za ka ibi durom uku ba ko durom biyu. Duk yadda ka kai da sauri ba za ka cika durom biyu na fetur ba a cikin gidanka. Kuma na tabbatar durom ɗaya duk tsiya, duk tsiya bai wuce ka saida shi 200,000 ko 150,000 ba. Ka je ka kai, ka je ka kasa kanka da kanka, ka rasa rayuwarka. Me kake tunani? Ka je ka ce wa Allah ne. Ka je ka ce wa Allah ne. Eh, wani ya je ya zama maraya, ya sa matarsa ta kaba, ya sa 'ya'yansa maraici. Wani kuma iyayen suna ji da shi, daidai lokacin da zai kai, daidai lokacin da zai taimaka iyayen shi, an zo an rasa shi. Da ka je ka ɗebi mai, ba gwara ka bar ƙasar ba? Ba gwara ka tsallaka su Libya da wasu garuruwan ba, ka je in ma dakon siminti za ka yi, ka yi dakon siminti. Kana zaune lafiyanka ƙalau, baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, duk tsiya dai ba za ka kwana ka wuni sai ka ci abinci ba. Ka zo kawai dan ka ga mai yana zuba saboda hauka, ka gani a wannan garin, ka gani a wannan garin, ka gani a wannan garin, amma kai kawai burinka ka zo ka iba ka cika. Kuma an yi abun nan ba sau ɗaya ba, an yi abun nan ba sau biyu ba, an yi abun nan ba sau uku ba, kuma duk duniya sai kowa ya gani, midiya sai sun gani. Amma haka, amma na fi ganin laifin ma'aikatan Najeriya, ba ku da amfani wallahi. Polisa da su wani civil defense da wani mobile, wallahi ba ku da amfani. Kai Najeriya, wai ko anya Arewa akwai gwamnati ma kuwa? Anya Arewa akwai gwamnati ma kuwa? Ai ya kamata a ce gwamnati ita da kanta za ta zo ta kori kowa wanda yake wannan gurin ta kare. Ni wallahi na ɗaura gwamnati. Kai, idan fa muka tsaya muka duba fa, su fa gwamnatin mu fa na Arewa fa, su fa ƙoƙari suke lalle ilallahi sun kashe mu wallahi. Dan yanzu wannan ni na ma daina ɗaurawa laifin mutanen, wallahi laifin gwamnati ne. Wallahi laifin gwamnati ne. Su kawai ba su da buri illa a mutu. Wallahi gwamnatin Arewa, a gwamnatin Najeriya, in dai akan ɗan Arewa ne, ba ta da wani buri akan ɗan Arewa illa kawai ya mutu. Ya mutu kawai ya dame ta shine kawai. Ta ya za a yi abu ya kama ba a turo gwamnati ba, a turo sojoji ko polisa ko mobile ko civil defense ko kuma 'yan sa kai sun zo sun kori kowa, sun datsa hanyar, sun datsa hanyar ga baki ɗaya, an daina bi a wuce, an je kai wai dan girman Allah ba in ku ba ku fita ƙasashen waje ba, kwa kallo ko a Turai irin abin da yake faruwa? Daga an ce wani abu ya faru za a je a tara can, a tara can, a tara a can, amma a ja baki a yi shiru ana ganin talaka. Wallahi Allah sai Allah ya kama ku shugabannin Arewa. Allah, duk wanda yake da haƙƙi.
Akan ya tsara hakkin talaka, ya bari ana kashe shi, na rantse da girman Allah, Allah sai ya kama shi. Me amfanin ku? Tunda kun tabbatar da cewa za a yi man nan, sai a zo a zuba matakan tsaro ta ko ta ina, a tare, a kori kowa a gurin, har man ya gama zube, ya gama dilalewan shi, ya zube ya tafi, ya gama iya kwanakin shi. In ma anguwa za a tayar, a tayar da kowa, amma kowa kawai shiru, kowa kawai shiru. Su sojojin ba su zo ba, 'yan sandan ba su zo ba, gwamnatin ba ta yi komai ba. Sai bayan an mutum ka zo ka ga wai wannan ya fito yana ni ne dan majalisa kaza, ni ne dan mai yankin guri kaza, ni ne. Me amfanin ka? Na rantse da girman Allah, in ina wannan gurin, wani shugaba ya zo wannan gurin, idan ba sai dai a ɗauki gawansa ba, Allah tsina albarka. Kuma akwai laifin ma mutanen, an muku ba so ɗaya ba, sai ka rasa me tunanin hankalin mutanen mu, sai ka rasa me tunanin mu. Ya kamata mu yi hankali. Duk lokacin da aka ce ga tanka ta fashe ko wani hatsari ya faru, ka yi ƙoƙari ka ɗauke matarka da yaranka, da in ma kayanka ne kai, in kayanka zaka ji da, ka yi ƙoƙari ka ba kilomita 20 akan wannan abun. Saboda abun nan ya faru, ya faru, ya faru, amma da yake mu jahilai ne, abun ya kullum muna gani amma ba ma ɗaukan darasi. To Ubangiji Allah kyauta, Allah ya tsara jama'an Arewa, Allah ka mana mafita. Kuma ina yi wa ƴan uwan waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda kuma ni babban matakaici na waɗanda suke kwance a asibiti. Don wallahi in ka ga yadda mutane suka ƙone, kai gwara ma ka ce su mutu ma akan su yi rayuwa, don ba su da wani amfani, saboda rayuwarsu ma ba mai amfani ba ce. Wallahi a zamanin nan yanzu dai da yanzu da ake cikin wannan mugun yanayin a Najeriya, wallahi sai dai ka yi musu addu'ar masu ƙarasa, sai dai ka yi musu addu'ar masu ƙarasa a asibiti. Wallahi sai dai ka yi addu'a kawai Allah sa cika da imani, saboda abun ba kyan gani. To ina mika ta'aziyya ta ga 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suke jinya. Ubangiji Allah ya ba ku lafiya, Allah kuma ya tsare gaba. Kuma ina kira ga masu hannu da cuni da Allah a taimaka, a taimaka fiye da ake tunani. Allah ka mana sauƙi Arewa, Allah ka mana mafita, Allah kawo mana yanda za mu yi mu gyara kanmu, kuma mu gyara ƙasar mu, kuma mu gyara.